Littafin Marubucin Labari kashi na 65 na yau January 22, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci tare da ni Ismail Modibo. Littafin Marubucin Labari kashi na 65 za ku fara sauraro daga bakin Ismail Modibo. Kasancewar ƙarfin Sabitu, wato arzikinsa ya yi ƙasa, ya zama na yanzu komai maneji ake. Hakan ya sa Suraj ya soma neman sana'ar hannunsa domin kyautata rayuwarsa, musamman da yana da burin ya yi karatu da nisa. Sana'ar da ya soma nema kafinta, da yake yaro ne mai hazaƙa da biyayya, nan da nan ogansa ya ji daɗin haɗuwa da shi, ya soma yanda ya soma zuwa da sati 4 aka kore shi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Hakan ya faranta ran Sabuwa. Ya faranta ranta sosai domin wannan alama ce na aikinta ya soma ci. Duk da cewa Suraj yaro ne mai sakin fuska, fara'a da kyautata ma kowa, amma yana iya zaɓewa zai yi abota da su. Muhammad da Suleiman su ne manyan abokansa, kuma cikin sa'a gidajensu yana kusa da juna, da haka suna yawan kasancewa a tare. Muhammad kafinta yake koya, shi kuma Suleiman ɗinki. Suleiman ya yi ma Suraj hanyar shagon su, aka ɗauke shi koyon ɗinki, wato ɗinkin duka kayan maza da mata. Suraj ya fara zuwa shagon lafiya lau, ƙoƙarinsa ya sa ogansa ya so shi, ya kuma sanya sauran yaran shagon hassada, da a ƙanƙanin lokaci ya iya abin da ba su iya ba, most especially Sabuwa da ta ga ya share wata 6 lafiya lau, don haka tuni ta miƙe tsaye. Lokaci ƙanƙani ogansu ya soma jin haushinsa ba dalili, har ta kai ga ya kore shi bayan kawo dalilai marasa ƙarfi. Da yawa ana ganin kamar Suraj ne ba shi da haƙuri tunda shi ne mai koya, shi kuma Suraj mamakin yadda farin jininsa ke dawowa baƙin jini yake. Suraj ya haƙura ya fara neman plumbing, ya koyi sa'a wan Musa ya ɗauke shi, wanda duk Dogarawa an san sa a harkar. Lokacin su Suraj sun kai SS3, don haka batun WAEC ta taso. Suraj ya rubuta littattafai guda biyu a sannan, wanda littafi wanda ya fi ɗaukarsa da muhimmanci shine littafin Nur. Domin kuwa alama sai na aikinta ya soma ci. Duk da cewa Suraj yaro ne mai sakin fuska, fara'a da kyautata ma kowa, amma yana iya zaɓewa zai yi abota da su. Muhammad da Suleiman su ne manyan abokansa, kuma cikin sa'a gidajensu yana kusa da juna, da haka suna yawan kasancewa tare. Muhammad kafinta ne, wato kafinta yake koya, shi kuma Suleiman ɗinki. Suleiman ya yi ma Suraj hanyar shagon su, aka ɗauke shi koyon ɗinki, wato ɗinkin duka kayan maza da mata. Suraj ya fara zuwa shagon lafiya lau, ƙoƙarinsa ya sa ogansa ya so shi sosai, ya kuma sanya sauran yaran shagon hassada, da a ƙanƙanin lokaci ya yi abin da ba su iya ba, most especially Sabuwa da ta ga ya share wata 6 lafiya lau, don haka tuni ta miƙe tsaye. Lokaci ƙanƙani ogansu ya soma jin haushinsa ba dalili, har ta kai ga ya kore shi bayan kawo dalilai marasa ƙarfi. Da yawa ana ganin kamar Suraj ne ba shi da haƙuri tunda shi ne mai koya, shi kuma Suraj yana mamakin yadda farin jininsa ke dawowa baƙin jini. Suraj ya haƙura ya fara neman plumbing, ya kuwa yi sa'a wan Musa ya ɗauke shi, wanda duk Dogarawa an san sa a harkar. Lokacin su Suraj sun kai SS3, don haka batun WAEC ta taso. A lokacin Suraj ya rubuta littattafai sun kai uku, amma littafin da ya fara rubutawa kuma wanda har yanzu bai kammala ba shine littafin Nur, wanda shi kansa yana mamakin yadda yake tsara littafin nan cikin fasaha da kuma wani lamari na musamman wanda ba zai iya bayani ba shi kansa. A halin yanzu yana cikin rubuta shi, kuma shine littafi na farko da ya fara rubutawa, kuma har yanzu babu ranar gama shi. Suraj ya ci gaba da koyon plumbing, wanda yake sa ran ya tara kuɗi kuma ogansa ya taimake shi ya rubuta SSCE. Kwatsam aka kore shi, wanda shi ma babu heavy evidence. Daga nan mutane suka soma ganin ai laifin Suraj ne tare da amfani da light evidences ɗin da suna kawowa. Sabuwa kuwa har faɗa na munafunci take masa akan ya tsaya ya yi sana'a. Surajo, ka daina biye ma ƙuruciya, sana'a ita ce gatanka, kana dai ganin yadda rayuwa ta sauya wa mahaifinka, tsufa na kama shi, kai kuma girma kake. Irin wannan nasihar ke sa Suraj ke ƙara ɗaukar Sabuwa a masoyiyarsa. Yanzu dai tunaninsa yadda zai biya kuɗin WAEC.
Abubuwa sun ci gaba da kulle masa, ya zamana ba shi da wata ƙwararriyar sana'a sai buga-buga. Tunaninsa na SSCE ya katse a lokacin da gwamna ya biya ma waɗanda suka ci qualifying examination NECO kyauta. Farin ciki da ya shiga ba shi misaltuwa, inda mahaifiyarsa Sauda ta biya masa 'yan buƙatun da ake buƙata domin exam ɗin. Daga nan ya duƙa da karatun exam haiƙan. Duk da haka sai da ya ƙara ci gaba da rubuta littafin Nur da kuma fara waɗansu littattafan. A lokaci ya ci gaba da zuwa har Allah ya kawo shi ga ya rubuta NECO lafiya. Daga nan aka duƙa da addu'ar Allah shi sa a ci exam ɗin. Daga nan wasu al'amura suka afku ga Suraj waɗanda su ma za su shiga jerin al'amuran da ba za su manta da su ba. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin hikayar Suraj Sabitu. Za mu ci gaba a kashin da ya gabata, amma kafin nan ga ci gaban ɓangaren su Balarabe. Bayan Balarabe ya yi wanka ya shirya, ya kira Hafiz cewa ga shi nan zuwa. Kasancewar yau dukkaninsu ba su da lectures. Hafiz yana Fallada, mahaifinsa ɗan kasuwa ne, ba laifi yana da rufin asiri. In fact yana da kuɗi don suna shanawarsu. Hafiz shi ne babba a gidansu, sai ƙaninsa Latif, sai mata biyu tagwaye, Amina da Karima. Sai dai Amina ɗin ta fi Karima kamun kai da tsantsar hankali da natsuwa. Amma ba shi ke nuna ita ɗin Karima ɗin ba ta ƙwarai ba ce. Sai dai kawai yanayin nature ɗinsu ne ba ɗaya ba. Kamanninsu ɗaya, wato they are identical twins. Farare ne kyawawa, suna da tsawo da siririn jiki. Hafiz tun yana ƙarami baya ji, gashi Allah ya sanya iyayen suna matuƙar ƙaunarsa. Yana ND1 aka kama shi yana ƙoƙarin yi ma wata budurwa fyaɗe, wato sanda yake National Diploma ɗinsa a kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria. Yana kuma ND2 aka kama shi da wani saurayi suna gay sex. Da ƙyar da ba da cin hanci aka rufe maganar. Bayan wannan, Hafiz ma'abocin zuwa kulob-kulob ne da hotels ana holewa. Abin nasa ya yi yawa domin shi ma'abocin bin maza da mata ne a lokaci ɗaya. Sau da yawa Amina da Karima suna wa'azantar da Hafiz. Idan 'yan arzikin na kusa ya ce musu zai bari, idan 'yan arzikin ba su kusa ya ce ba zai bari ba. Sau da yawa yana yunƙurin afka ma ƙaninsa Latif, don shi ma Latif ɗin yana da shape wanda yake ake so, sai dai shi baƙi ne. Don haka aka raba musu ɗaki da Hafiz. Ƙarfe 9 Balarabe ya isa gidansu Hafiz, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Mai gadi ya buɗe, ya tambaye shi me yake nema, ya gaya masa. Da haka ya ce bari ya je ya masa iso. Hafiz yana bedroom ɗinsa daga shi sai boxer, yana jiran zuwan Balarabe. Mai gadi ya shigo ya sanar masa cewa ya yi baƙo. Da sauri Hafiz ya ce masa ya shigo, domin kuwa already ya san yana nan tafe. Mai gadi ya juya ya sanar da Balarabe, don haka ya shiga kansa tsaye. Sai da ya shiga ya tuna cewa ya manta ya tambayi mai gadi sasan Hafiz. Da haka ya tsaya yana dabur-dabur, sai ga Karima. Don haka nan da nan ya tsayar da ita, Karima ta tsaya. Dan Allah wajen Hafiz na zo. Bata ce komai ba ta nuna masa ɓangaren Hafiz, ya yi mata godiya ya wuce tana mai binsa da kallo kafin ta ruga zuwa cikin gidan zuwa wajen Amina. Amina, Amina, yau na yi gamo. Amina ta ce, gamo da aljani ko fatalwa? Karima ta ce, wani abokin Hafiz ne, baki gansa ba wallahi, so handsome. Ba wani kyau gare shi ba a fuska, amma yana da ƙira mai suna ƙira. E get shape o, baki ga gaban wandonsa ba cike fal. Amina ta yi saurin rufe ma Karima baki ta ce, ke rufa mana asiri Karima, kar Momi ta ji hirar da muke kenan, yi ƙasa da muryarki. Hmm? Yanzu ya shiga ɗakinsa ne? Karima ta ce, eh, bari ki gani. Zan san yanda zan ƙara ganinsa. Ta tashi tana rawar jiki. Amina kallo kawai ta bi ta da shi tana mamakin wannan azarbaɓin nata. Matsalata da Karima wani zubin azarbaɓi, to me ya haɗa ta da abokin Bro Hafiz idan ya zo halinsu ɗaya fa? Lokacin da Balarabe ya isa ga ɗakin Hafiz, sai ya tarar, sai ya kutsa kai kawai. Ya mayar da ƙofa ya rufe, ya juyo tare da sallama. Bai ƙarasa sallamar ba ya tsaya cak ganin Hafiz a wannan hali, wato daga shi sai boxer. Ya fito da burarsa waje.
Yana wasa da ita kawai cikin nishaɗi. Kamar Balarabe zai juya, sai kuma ya tsinci kansa a son kallon hakan, ya kuma tuno bidiyos da hotunan da ya kalla jiya a group. Take ya ji wani yanayi, gaban wandonsa ya ƙara cika fal. To me zai faru? Mu ci gaba a cikin kashi na 66 na gobe, January 23, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.